Allah sarki jama'a, daɗina da gobe saurin zuwa. Masu bibiyar labaranmu sun sha gani muna magana akan wannan tsinannen Bayahudan wanda ake kiransa da Ben Gvir. Wato wannan Bayahudan dai an san da cewa ya fi Netanyahu rashin mutunci, ya fi duk wani Bayahudan duniya rashin mutunci. A lokacin da yake kashe yara ƙanana a Gaza, har an taɓa ce masa ma, me yasa kuke kashe yara da kuma jarirai da matan da suke da ciki? Sai yake cewa idan ba mu kashe su ba, idan suka girma su za su kashe mu. Shi da bakin shi ya faɗi wannan haka. Duk wani sauƙi da za a kawo 'yan Gaza lokacin da suke kan kai farmakin su Gaza, shi yake ƙoƙarin hanawa. Shi ne wanda lokacin da ya ce a yanke wa fursunoni wanda aka kama sama da kusan mutum 100,000, wanda ƙasar mamaya ta kama sama da 100,000 ma wanda ta kama su a firsin, ya ce a yanke musu hukuncin kisa. Wanda ina ganin cewa ma an yanke musu da yawa, an kashe saura a ciki. Wato duk wani abu na rashin imani dai da ƙasar mamaya take yi, ba wanda gwaran Netanyahu yana ɗan sassautawa, amma shi firinkili yake fitowa, yake faɗan, yake fitowa a fili, baya tsoron kowa kuma baya tsoron maganganun mutane. To yau dai cikin ikon Allah ya fito yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa dole ne a bi musu hakkinsu da irin ɓannar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take yi musu da kuma irin kashe-kashen da take yi musu. Dole Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wani kadara da ƙasar Iran take da shi a duniya, dole ne a mallaka musu wajen rage raɗaɗin abin da ake yi musu. Saboda shi da kansu fa, shi da kanshi ya fito ya ce irin kisan da aka yi mana da asaran da aka yi da asaran dukiyoyi da aka yi mana ba za mu bari ba. Yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan lokacin fa Majalisar Ɗinkin Duniya ne suke ta magana akan su dakata, har ta kai ta kawo aka sa masa aka sa aka yanke hukuncin duk inda ya je a kama shi da shi Netanyahu. To gashi yau shi da kanshi yake faɗan cewa duk wata kadara da ƙasar Iran take da ita a duniya ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙwace ta mallaka musu saboda irin hare-haren da take kai musu. Kuma sannan dole a ce Iran ta dakata in dai ba so ake a shafe su a doron duniya ba. Wai yau jama'a, Ben Gvir ne yake faɗan cewa idan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi magana ba, ƙasar Iran za ta shafe su a majalisa, za ta shafe su a doron duniya. Jama'a, kar ku manta fa, ƙasar mamaya fa da kuke tunani fa, duk inda kuka ƙasashen nan fa akwai makami da kafin ya zo ƙasar Iran fa akwai Iron Dome ɗin, ko kuma in ce abubuwan kariya da zai kare makamin kafin ya ƙaraso. Duka wannan ƙasashen da kuke gani suna kare ƙasar Yahudi ne fa, ba fa suna kare kansu ba ne, suna kare ƙasar Yahudi ne kar makami ɗaya ya zo ya dira a Jamhuriyar Musulunci. Kama tun daga kan Jordan ɗin, ka zo ka shiga Iraki, ka zo ka shiga Iran da Syria ɗin, ka zo ka shiga dukkan ƙasashen nan, duk wani gu da za ku ji an ce an kai hari, ba wai suna yunkurin kare kansu ba ne, a suna yunkurin kar a kai mata hari ne. Amma duk da wannan masifan matakan tsaron da wannan abubuwan fa, yau gashi suna cewa a yi magana a dakata, in ba haka ba za a share su a sauran duniya. Wato jama'a, yau ma da wani babban albishir zo muku, ina mai sanar da ku yau ma fa akwai fashin kwakwa. Yau ma fashin kwakwar da za a yi ba irin na jiya ba ne, kuma ba irin na shekaran jiya ba ne. Yau an yi zubi, an yi zubin kayan aiki kuma sabbin kayan aiki. Saboda haka ku jira ɓangarori daban-daban, akwai fashin kwakwa daga Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Ta fito ta yi sanarwa, ta ce yau zubin ba wai irin na jiya ba ne kuma ba irin na shekaran jiya ba ne. Sannan kuma tana ziran abokanan gaba ta kowane ɓangare, tana da makamin da za ta kare kanta kuma ta cilla inda take so ta je. Saboda haka a ci gaba da addu'a ana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar yadda nake wa kaina. To ina son ko baka taɓa sa lokacin ka akan sauraron video ba. Ina son wannan video ka bashi muhimmanci sosai. Kuma ina son da farko kai min like, shi kai share sosai saboda wasu ma su gani su amfana. Kun san na ce muku Iran ta ce idan America tana son a bar yaƙin, za ta ka ka'idodinta ta aza, wanda ya zamanto in America ta bi su, to Iran za ta iya tsakaita wuta, tsakaitawa ba bari ba, kenan a rage halba sosai, kenan babu da zancen bari ko. To wani irin sharuɗa na Iran ta gindaya nan? Mu fara dai sharuɗan da Donald Trump ya gindaya ma Iran. Sharaɗi guda ce ginda ma Iran da cewa Iraniya su miƙa wuya, garin na Iran shi zaɓi shugaban da shi ke son shi aza, shi a zauna lafiya, haka ce. Kun san ba abu na mai yawa ba. Ita ko Iran mi ta ce mishi? Iran ta ce mishi ita ko sharaɗinta, shi bar 'yan ƙasar Palestine su zamanto ƙasa masu inci, wannan wanda Isra'ila ta zo ta ƙwace ma gari. Saboda yanzu ƙarƙashin su Isra'ila zuwa na suka yi shekara 74 yanzu da suke ƙasar Isra'ila, in ban manta ba. Ƙasar Palestine suka zo suka kawo ƙasar su, ita aka ce ma ƙasar mamaya, shi suka suna mata Isra'il. To yanzu da suka zo daga zama sai suka mai da gari nasu. Suka ce ma yanzu 'yan Palestine ƙasa gare su suke.
Kuma suna gallaza musu musulman Palestine. To Iran ta ce dole shi Palestine ta zama ƙasa mai inci. Na farko kenan. Kuma ta ce Iran ta ce musu dole America duk inda take da base na Middle East, Middle East abin ga ita ake cema Moyen Orient, Moyen Orient su suka kama daga Iran, Iraq, Saudi Arabia, Israel, Syria, Jordan, Emirates. To Iran babu ta ciki. Daga Iraq abin da yo ƙasa. Iran suka ce duk America shi ta yadda base ɗinta duk na militar. Wai ta tabbatar da cewa ba za ta taɓa dawo da base duk inda ta duk cikin ƙasashen nan ba. Kuma kenan wayanda annan ta kwashe su. Kun ga kenan shi ma abu na wanda za a yi rikici ciki. Ba abu na mai yiwuwa ba. Dole yaƙi na kaɗai Iran ta ce shi ka ƙarshen wannan abu inda suke zaune. Saboda ƙasashen nan da gidan suna zaune Iran, Iraq, Saudi Arabia, Israel, Syria, Jordan, Emirates Union duk ƙasashen Larabawa ne. Ƙasashen musulmai ne. Amma saboda sun shigo sun milanje da su, sun milanje sun tura musu da alƙi mummuna abin ga aƙida. Yanzu har Saudi Arabia sun buɗe gidan mata da gidan sauran da gidan shaye-shaye. Kun gani ko? Duk iyakar dai musulunci da ita Saudi Arabia to har sun buɗe mata gidan shaƙatawa da shi gidan shaye-shaye haka. To Iran ta ce duk tana son ta kore su duk da wannan wuri. Ina masu cewa Iran ba musulunci ne take ma yaƙi ba. To ga sharuɗan Iran. 'Yan Iraniyawan ga su ne ina ganin su Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya ma malamai sun ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa maganar su. Ya ce idan Laraba suka juya ma addini baya, to akwai shi nuna irin wa'annan Iran sallallahu alaihi wasallam ya ce jari'a wannan shi ce irin wa'anga su za su taso su kare addinin musulunci. Ko in addinin musulunci ya kai inda aka ce sanyi shi na minana, ya ce to wa'anga su ɗaya daga cikin su shi ita wannan wajen sadaukar da rai dan shi ƙwato ma addinin musulunci hakkin shi. To abin shi ne ke faruwa. To yanzu kun ƙasashen Laraba, Dubai, ga Syria da abin ga kuma safin Saudi Arabia, duk yanzu wallahi baɗala da ake yi kai in ka gani hankalinka ba ya ɗauka. Allah ya sa mu dace. Kuma Iran ta ce musu na uku, shi ta ɗebe duk wata magana da cewa wai Iran ba ta isa ta mallaki makamin nukiliya ba. Isra'ila ga ta nan ƙasar da aka gina shekara 74, 'yar ƙaramar ƙasa wadda su suke cikin sun karaba biyu suka raba suka ɗauki Palestine. Yanzu tana da nukiliya, ta yaya aka yi ta same ta? To Iran wa plus de kusan miliyan mutum 100,000 gare su, miliyan 100 gare su na mutane. Wai su tunda suna musulmai ba su da 'yancin su mallaki makamin nukiliya. To Iran ta ce wannan abu shi America ta fita daga cikin wata magana. Ta sake magana Iran kan nukiliya. Kuma kenan ba abu na mai ba kuma. Kenan yaƙin da zai ci gaba kuma shi na nan yana ci gaba. Kwanaki na magana na ce muku akwai ƙasashen da ya zamanto Afirka ana so a yi ma remplacement da baƙaƙen fata ko ya zamanto an sama ma Turawa wuri a cikin Afirka. Mutane wasu suna cewa ƙarya ne. To yanzu magana ta dawo. Shi wannan abu da kuke Israel ta yi, shi ake ce installation d'un pays sur terre d'autrui. Yi ma wasu wuri a cikin ƙasar da ba tasu ba. Kuma yi ma wasu ƙasa wuri shi na Israel ta yi ta ƙasar Palestine yanzu ta zan tata. An taɓa yin shi a Afirka. Ga suna Afirka duk ƙasashen da kuke gani an taɓa yin shi. An yi shi a Afrique du Sud. Afrique du Sud an kori baƙaƙe wani yanki a cikin Afrique du Sud aka zuba Turawa. Sai sa ganin Turawa cikin Afrique du Sud. Eh, kakin yaƙin duniya na ganin na biyu ne aka yi wannan abu. Algeria an yi wannan abu. Inda aka kashe wasu daga ciki, su baƙaƙe aka zaka aka zuba Turawa ciki. An yi shi Algeria. Zimbabwe ancien ba ta yanzu ba an yi shi. In kun ga Zimbabwe an yi shi. Shi ma da kun ga shi suka ɗauki amshe duk ƙasashen noma na Zimbabwe suka ce nasu na. Kuma da suka zaka sun zaka ne don su zamana su yi kasuwanci irin wadda gasu 'yan Libanon ke yi da ƙasashen Afirka. To irin shi ne suke yi a da. To shi ne America take so a maida yanzu. Hatta son ta riƙe Iran yanzu. Take son a maida irin wannan abu. A maimaita shi. To Iran ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma yanzu yaƙin ne ake da Afirka da su da Turawa kowa yana yaƙin wannan abu. Abin da ya taɓa faruwa a America. A cikin America, kun san America ƙasa 54 ne. An taɓa hidda wasu 'yan America daga wani wuri aka ɗauko kwaso Turawa daga wata duniya aka zuba wannan wuri suka zan kuma ƙasar tasu ta. Haka da ake yi. Kuma irin wannan abu ya taɓa faruwa a Kenya. Eh. Aka kwaso Turawa daga wasu wuri aka zaka aka kori 'yan Kenya baƙaƙe aka kashe su aka kori kusha aka aza Turawa cikin wannan gari suka zamanto nasu na su ma suna da gari a cikin wannan abu. To daga baya su 'yan Kenya ba su bari ba. Daga baya ƙarfi suka baƙaƙe suka tashi suka ƙwace wurinsu. Yanzu babu su a Kenya.
Za ka iya samun su Zimbabwe ko Algeria ko Afrique du Sud, irin waɗannan fararen mutane. Yawancinsu 'yan Burtaniki ne, yawancinsu 'yan ina ne, sauransu dai kuwa. Ku je ku bincika ku gani. Wannan abu sun so su yi shi a Niger. Me yasa? Aka ce le Niger sun nuna cewa wai zahi ake yi sosai. Lokacin suka ce ba su son inda ake da zahi sosai, shi yasa ya hana musu. An ka ce amma sun yi ma Niger colonisation ta wajen hanya, ɗauka arzikin ma'adanan Niger da duk wani harkar na kasuwanci na Niger shi na ga hannunsu. Shi ne ya faru da mu, Niger ta ƙi ci gaba ko? Voilà, kun ga abin da sun ka iya kenan Niger. Amma suka ce a ƙarshe Niger tana musu amsa saboda Niger baƙaƙenta suna da yawa kuma sun yi yawa baƙaƙe kuma suna da ƙarfi. Sun yi su ƙwaci 'yan côté daga Niger. Tun da suka zama na Algeria suna zama Niger. To da ya zama to baƙaƙe lokacin Niger suna da ƙarfi sosai, suna da yawa kuma. Har bisa da yanzu. Kenan shi yasa Niger ta yi musu, an ka ce il est difficile. Aka ce très, très, très important. Aka ce baƙaƙen da suke da yawa suna da wannan, suna da muhimmanci, ƙasar tana da muhimmanci sosai. Kuma abin zai musu wuya ne daga su amshi wannan garin. Est-ce kun gane? Kenan mu Nigeria an san mu nous tous, ko abin ga tarihi na nuna cewa nous, nous sommes des guerriers. Saboda baƙaƙe ne lokacin nan Niger aka ce suna da ƙarfin da ba su iya amsa wannan wuri, babu inda za su iya su zauna a Niger. Ku tai ku tambayi tarihin sarkin Damagaram da sauransu nan da sauransu nan. Da sarauniya Mangu ya suka yi da su. Shi ne ake ce ma ɗan Niger. To ƙasashen ga da na kwatanta ga sunan Afrique du Sud, Algeria, Zimbabwe, Kenya ɗaya babu su yanzu, amma duk akwai su. Afrique du Sud, Algeria, abin ga Zimbabwe duk akwai ɗaiɗaiɗayen su Turawa. Surtout Afrique du Sud a cikin masu yin yawa Turawa. Su ƙasa ta su ta gaba suka ɗebe cikin Afirka suka mai su Afirka. Bayan haka sanin suna nan Afirka sai ka zo ka ga racisme da ake yi. Ƙasar Libanon, ƙasar Libanon, farko ba Libanon ne ake cikinta ba. Farko ƙasar Siri ce, Siri, in ku ji ana Siri, cikin yankin Siri na aka yanka, aka ba Libanon wuri. To shi za ku ga har yanzu Isra'ila tana kan hari a Libanon, amma 'yan côté inda 'yan Siri suke. Wanda ke na har yanzu suna nan da kan bakansu ba su yarda da ƙasar su ta. Est-ce kun gane? Lokacin da muke ce muku akwai taga 'yan Turawa in can ta yi musu wuya, Afirka ne suka son su maido wannan abu. Afirka ne suka son su maido wannan abu, remplacement des Noirs. Sauya baƙaƙe a ƙasashe. Har ne magana Egypt ne, magana Morocco ne, magana abin ga. Wasu sun gaskata, wasu sun ƙaryata. Can ta mace muku, Allah sa mu dace. Ku like bidiyo, ku share sosai sosai. Kun ga lokacin da aka yi shi Algeria, abin ma sai zama tun 1830 à 1962 aka yi wannan abu. Tun lokacin da Algeria ake tana cikin colonisation na Turawa, lokacin da suke abin. Amma su kuma Algeria wasu suka taso suka ce ba su yarda ba. To shi za ku ga ba ganin su da yawa a cikin Algeria ko ba ganin ku ba su da ƙarfi. Allah ya sa dai mu dace.
Wannan rahoton, rahoto ne da yake cewa ƙasar Saudi Arabia ta ja kunnen Iran akan cewa idan bata daina kai mata hare-hare ba, idan Iran bata daina kai wa Saudiya hare-hare ba, to Saudiya na jan kunnen cewa in fa aka ci gaba da kai mata hare-haren nan akan abubuwan da suka shafi wato infrastructure ɗinta, to lallai Riyadh fa za ta ɗauki matakai, za kuma ta haɗe kanta, za ta kai hare-hare tare da haɗin gwiwarta da Amurka da Isra'ila don kai wa Iran hare-hare. Don kai wa Iran hare-hare. To, a nan gurin magana muhimmiya ita ce a nan shine, sai mu tambaya, meye dalilin da ya sa Iran take kai hare-haren nan ne? Shin ita aka tsokana ko kuma ita ce ta yi tsokana? Abin da ya faru a nan shine ita ce aka tsokana, ita aka kai wa hari, ita kuma take ramawa. Wa ya kai miki hari? Amerika ce ta kai mata hari da Isra'ila. Me ya kawo Laraba a ciki? Larabawa sun ba da izini a yi amfani da sararin samaniyarsu da kuma base-base ɗin Amurka da ke ƙasashensu don a kai wa Iran hari. To wannan shine laifin da ya sa Iran take ɗaukar matakai na kai wa'yannan hare-hare. Amma meye alherin hare-haren? Shine Iran na harar Isra'ila na kuma hararwa Amurka. Wayannan ƙasashen guda biyu Iran take hara. Amma sai ku yi lissafi. Duk wannan hare-haren da Iran take yi, Wa ta gigita? Amurka. Wa ta lalata? Isra'ila. Sannan yanzu ko shugaba, ko in ce Saudiya na cewa za ta haɗa kai ta yaƙi da wa? Da Isra'ila da Amurka domin yaƙar Iran. To ina fata abubuwa sun fara fitowa muku sosai yanzu. Ina fata kun fara fahimta yadda al'amura suke tafiya sosai. Amma na ce za a zo, kuma ma an zo, tunda har an haɗa rundunoni an yi kaza, kuma za a zo a yi yaƙin gaba da gaba. Aikin da muke ta yi shine muna ta fata Allah ya fito da uwar yaƙin, kuma alhamdulillah ta fara tafiya, ta fara tahowa, don kallon yadda aka fara sa'insa yanzu tsakanin shugaban ƙasar Amurka da kuma Prime Minister na, wato Prime Minister na Ingila, da kuma yadda Europe suka fara gunaguni akan shigowa yaƙin, irin su ƙasar Austria yanzu haka tana an ba ta dama ta shigo don ta fara kawo hare-hare Iran da sauran ƙasashe, da kuma irin ƙasashen Norway wacce ita ma Iran ta fara kai hari ɗazu, da kuma wato motsi da yake tahowa. Wannan yana nuna maka ƙarshen ƙarshe Amurka za ta janye jikinta daga wannan faɗan, ko kuma ta yi baya-baya can, su kuma Europe za su shigo, wanda dama su ne uwar yaƙin, wanda kuma na san a yanzu jama'a za su fara gane karatu na shekara ɗaya da ta gabata ko shekara ɗaya da rabi da ta gabata da nake maganar lissafo waɗannan ƙasashen, nake kuma cewa Amurka da ƙarshe ga halin da ta faɗa ciki. Kuma alhamdulillah yau ga halin da Amurka ta faɗa, kuma ga irin yanayin da muke kallo yana shigowa, kuma shine ɗin yake tafiya yanzu gashi nan. Mune wa Allah godiya da Allah yake haska mana muke iya fahimta al'amura, muke iya gane su a yadda suke, kuma muna yi wa Allah godiya da ya sanya mana abin da muke faɗa wannan daga Allah ne yake tabbata, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Wato Malam Abu Nusaiba, na ji daɗin wannan maganar da kai. Ka san me yake faruwa ba?
No.
Da yawa daga cikin malaman addinin mu, ka gane me nake nufi ko? Da yawa daga cikin malaman addinin mu, da yawa suna magana akan abin da ba su da ilimi akai, akan abin da ba su sani ba kwata-kwata, akan abin da suka jahilta. Qur'ani ya ce, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Wannan kar ka yi magana akan abin da baka da ilimi akai. Kuma wannan abin ba wai a addini ba, ko a rayuwar duniya, abin da baka sani ba, ka gane, kar ka yi magana akai. Da yawa daga cikin malaman addini, ka gane ba, ba su san ma me yake faruwa ba. Wallahi wani in na ji bayanin shi ba za ka san ba, bai san ma me yake faruwa ba.
Ƙwarai da gaske.
I'm very sorry to use this word. Ka gane me nake nufi ko? Wasu labaran da suke faruwa da Turanci, da yawa daga cikin malamai nan da suke magana, wani ba zai iya karatu da Turanci ya fahimta ba. Wanda za a yi da Larabci labarai, da yawa daga cikinsu, ba duka ba, wani ba zai iya karanta na Larabcin ba ma. Wallahi Malam Abu Nusaiba, kar kai mamaki, wani malamin fa a cassette zai ji wani ya faɗi abu, sai shi ma ya zo ya faɗa a majalisin shi. Kana ji ba? So malaman addini su ne suke nema su wofantar da hankalin mutane, su saka wa mutane ƙiyayyen Iran a zuciyarsu cewa 'yan Shi'a ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne. Ba mu ce Iran ba 'yan Shi'a ba ne, kuma mu ba ma tare da Iran a babin aƙida. Ka gane me nake nufi? Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya san me yake faruwa a duniya, na rantse da Allah, Iran garkuwa ne ga duk ƙasashen musulmai da suke Gabas ta Tsakiya. Iran garkuwa ne gare su. Kana sane da lokacin da Isra'ila suke ta ruwan bama-bamai a kan Falasɗinawa, duk duniya babu ƙasan da take fitowa in public ta taimaki Falasɗinawa sai Iran ko Turkey. Kowane ƙasa tana tsoron Amerika da Isra'ila. Ita Isra'ila tana tsoron Iran. Yanzu ka taɓa ga Isra'ila ta kai wa Iran hari ba tare da hannun Amerika ba?
Ba zai yiwu ma.
Kuma duk Gabas ta Tsakiyar nan kakaf babu ƙasan da za ta iya ja da Isra'ila in ba Iran ba. Sannan su Isra'ila suna da wani mafarki na the Greater Israel. Suna so za su expanding ɗin ƙasan, suna so su mayar da ƙasan ƙatuwa. Akwai ƙasashen Larabawa wanda suke so su mamaye su haɗa da ƙasar su, wallahi har da wani waje daga cikin ƙasar Saudi Arabia a ciki.
Wannan haka yake. Wannan haka yake ƙwarai da gaske.
So kuma kana ji, bari ka ji Malam Abu Nusaiba, babu yadda za su cimma wannan burin sai ya zama a wannan Gabas ta Tsakiyan su kaɗai suke da faɗa a ji. Shi yasa yanzu su suna da nukiliya kusan guda 200. Wani majiya ya ce guda 90 ko ma dai nawa ne. So yanzu ba sa son Iran su mallaka. Dan idan Iran suka mallaka nukiliya, dama su kaɗai ne za su iya taka musu birki.
Ba zan ko ka gane ba. Saboda haka wallahi ko mutum ya yadda ko kar Allah sa mutum ya yadda, Iran garkuwa ne ga wa'annan ƙasashen Larabawan gaba ɗaya wallahi. In ka lura yanzu duk ƙasashen Larabawan da suka ba wa sansani ga Amurka, wallahi tsantsan tsoron Amurka ne.
Kwarai da gaske.
Ka gane me nake nufi? Kuma ita Amurka ta nemi ta sa base base ɗinsu da yawa a nan ba don wani abu, kar ka manta don Iran. Suna monitoring na abubuwa da yawa da yake faruwa a Iran. Yanzu da aka zo kai wa Iran hari, ai a wannan wuraren base base ɗin nan aka kai wa Iran hari. Iran fa ita kadai a cikin kwana 2 sanda ta kai wa ƙasa 10 wani abu hari. Iran duk duniya a yanzu nake gaba babu ƙasar da za ta yi yaƙi da Isra'ila da Iran a cikin lokaci da ke abu barnan barnan wurin. Kana ji na Malam Abu sai ba? Babu ƙasar da za ta yi sati ɗaya ko kwana 10 tana exchanging fire da Isra'ila da Amerika a lokaci ɗaya. Isra'ila da Amerika su harba, su ma su harba, wannan su har wajen sati ɗaya kuma har yanzu. Ka duba wani abun da Iran ba suka yi wa Amerika ba. Suka yi zanen jirage a ƙasa na bogi haka. Iran suka yi, Amerika da Isra'ila suka yi amfani da missile ɗinsu na millions of dollars suka yi bombarding ɗin wannan abun, suka za suka yi asara. Daga wasu ga ƙarya ne. Saboda haka wallahi shi za ga dai rubuta fi duk wani musulmi wanda ya san me yake yi dole wa ƙasar Iran addu'a. Idan kuma ka ce ba za ka musu addu'a ba, su 'yan Shi'a ne. To yanzu tambayar da muke zo kamar su Amerika da Isra'ila ahlus sunna ne?
Shine abin tambayar. Kuma Ni tambayar ma da nake so in jefa a nan.
Ahlus sunna ne.
A bar shi 'yan Shi'a 'yan Shi'a ne, suna zagin sahabbai da matan Annabi fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙazamin laifi ne, wannan ba ma tare da su kwata-kwata. Amma a ɗauko girman ta'addanci da manufofin ƙasashen guda biyu a auna su a tebur a ga na waye ya fi girma da hatsari ga duniyar musulunci. A ɗauko girman manufofin ƙasar Amurka da Isra'ila, a ɗauko ƙazantar manufar Iran, a ɗaura a kwatanta su, a ga waye idan ya nasara musulunci ya gama yawo a duniya.
To Malam Abu Nusaiba. Malam Abu Nusaiba. Ka gane ko? Su fa kar ka manta da Yahuda wannan ma Allah ma cewa fa ma ba za su so ka ba. Ka gane ko? Walan tarda ankal yahudu walan hatta tattabi a millatahum. Middin ka yadda da Allah ɗaya ne, ka yadda da Qur'ani, ka yadda da Annabi Muhammadu. Ai Iran sun yadda da Allah ɗaya ne, sun yadda da Qur'ani, sun yadda da Annabi Muhammadu. We are in the same page with them. Sannan su ba suna wanda Allah ya ce allazina suna wayanda in fact akwai ma wayanda suka yi wa Allah laifi a tarihin duniya kamar Yahudawa. Allah ya ce balu innal ladzina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Allah ya tsine musu albarka ta harshen Annabi Isa da Annabi Dawud. Allah ya tsine wa Yahudawa albarka. Ayoyin suka faɗa. Saboda suna kashe annabawan Allah. Fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru. Yahudawa su ne suka halakar da Kiristoci, suka canja wannan littafin Bible, suka canja shi. Suka cire sunan Annabi Muhammadu, suka yi kaza, suka yi kaza, su suka to mutanen da suka yi duk irin wa'annan abu manya manyan laifuka duk Qur'ani babu wanda suka yi wa Allah laifi kamar Yahudawa. Idan gaje yan Shi'a suna zagin sahabbai, wannan su kuma kashe annabawa suke yi, waye fi wani laifi?
Na'am. Wato anan
Yakfuruna bi ayati wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suna kashe annaba ba tare da wani dalili ba. Kuma duk Yahudawa ne, kuma halayensu ne har yanzu.
Na'am.
So saboda haka wannan rashin adalci ne ma ka zo ka ce wai kana goyon bayan Amerika da abunan da sauransu akan insha wallahi wannan rashin adalci ne da kuma jahilci da rashin sani. Saboda haka mu duniya ta ji, wallahi muna bayan Iran kuma muna wa Iran addu'a, kuma duk duniya babu wanda ya isa, ni babu wani wanda ya isa, wallahi baka isa ba, kowa ya kai. Wallahi ka ce za ka sauka da ni wai wai karin yi Iran addu'a, an musu, ina musu, ina musu, kuma zan ci gaba da musu. That is just the reality. Allah ba Iran nasara dan zaluntar su aka yi. Ba ma tare da su a fannin akida. Amma Allah ya musu, Allah Ubangiji ya musu mafita, an zalunce, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa su saboda Iran suna musulunci amfani ko ya yake wayannan amfani me suke musulunci?
To anan
amfani me suke musulunci?
Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta fallasa wani faifan bidiyo na Donald Trump yana neman yara zai yi amfani da su ta baya. Wato ma'aikatar shari'a ta ƙasar Amurka a cikin wannan badakala da kuma bandarwa da ake na wannan Jeffrey File Epstein ɗin, to ta sake bankaɗo wani bidiyo na Donald Trump inda aka gan shi zai yi amfani da ƙananan yara ta baya tare da wata mummunan shiga wanda kai da ka gan shi kai ka san cewa wannan an yi asara.
Wato wannan mummunan al'amari da wannan mummunan bidiyo zan sa muku shi za ku gani, ko kuma zan faɗa muku inda za ku je ku ga wannan bidiyo. Wato wannan mummunan yanayi da aka ga Donald Trump a ciki ya ƙara tada hankalin mutane sosai, inda masu kutse na yanar gizon ƙasar Iran suka ƙara wallafa bidiyoyi ɗin nan a ko'ina a faɗin duniya. Wato suka ƙara wallafa shi ta yadda duniya ta gani za kuma ta san abin da yake faruwa. Wato bidiyon ya yi muni, ya yi muni, amma zan sa muku shi ko in faɗa muku inda za ku je ku gan shi. Wato shi kan shi a alƙalin da ya wanda ya wallafa wannan bidiyon babu yadda ya iya ne. Wallahi da ƙasar Afirka ne, ina ga ba uban da ya isa ya yi hakan. Ba wanda ya isa ya wallafa wannan bidiyo inda ƙasar Afirka ne, inda Afirka ne, wallahi wallahi ba za a wallafa wannan bidiyo ba. Don haka duk wanda yake son ya ga wannan bidiyo, mun buɗe Telegram channel ɗinmu mai suna Ali Suwaga Fans TV. Kana iya zuwa ka yi searching domin ka gani, ko kuma ka duba link a comment section ko kuma a bio ɗina domin ka je ka kalla wannan bidiyo na mummunar ta'asar da Donald Trump ya yi da wannan yara. Wato abin da muni, abin da zai ƙara tayar maka da hankali game da wannan bidiyo ɗin, wallahi yadda yaran nan suke kuka, suke ihu, saboda me? Sun ga tashin hankalin da ba su taɓa gani a cikin rayuwarsu ba. Wato abin dole ya baka tausayi. Wai a haka wa'innan su ne mutanen da za su tsara maka wai yadda za ka yi addini. A haka wa'innan mutanen su ne mutanen da za su koya maka yadda za ka yi rayuwa. Wai a haka wa'innan mutanen su ne suka zama wai abin koyi, abin kwaikwayo ga wasu. A haka wa'innan mutanen su ne suke kallon su a matsayin wa'inda suka zo su cece su ko suke son cetar su. To wallahi wa'innan mutanen riƙaƙƙun azzalumai miyagu suna kai, la ilaha illallah. Wato kai, badakalar ba daɗi, lamarin ba daɗi, lamarin ba daɗi. Wayannan mutane, Allah, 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 ya Allah, Allah kai mana maganin su, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah, wayannan fitinannun bayan naka da suka fitini ƙasashenmu na duniya, na arewa, na Afirka da ma na duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah, Allah kai mana maganin su.